Ka taɓa gaya wa kowa game da abin da yake faruwa a tsakaninmu da kai. Dole ne kuma ka dinga kawo kyauta duk wata. Bello ya ce, wace irin kyauta zan dinga kawowa duk wata? Muryar ruhin da ta zama mai sanyi ya ce, rai. Bello yana haki ya ce, wane irin rai kuma? Kana nufin mutum zan dinga kawowa? Wannan ruhi ya ce, eh, duk wata dole ne mutum ɗaya ya ɓace.
Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka.
A ƙauyen garin Ƙaro akwai wani mutum mai suna Bello. Bello manomi ne mai himma, amma duk yadda yake yin aiki tuƙuru, kuɗi baya taɓa zama a aljihunsa. Matarsa Amina da 'ya'yansu uku suna shan wahala sosai ta rayuwa. Da ƙyar sukan samu abincin da za su ci. Ɗan ƙaramin gidansu na laka wanda yake kullum yana rugujewa. Wata rana da yamma, bayan kwana mai tsawo babu abinci a gidan Bello, Bello yana zaune a wajen gidansa. Bello yana zaune a wajen gidansa yana kallon sama, zuciyarsa ta yi nauyi. Ina buƙatar in samu kuɗi domin iyalina, shin yanzu yaya zan yi? Washegari sai ya tafi kasuwa neman aiki. Ya taimaka wa mutane wajen ɗaukar kayansu ya yi musu dako, da fatan ya samu kuɗi wanda zai ishe shi ciyar da gidansa. Amma a ƙarshe ranar haka ta ƙare ba tare da ya samu aikin da ya kamata ya samu kuɗi ba. Sai Bello ya je wurin abokinsa Malam Jibo ya ce, Jibo, don Allah ina so ka taimake ni, ka ara min aron kuɗi domin in ci abinci a gidana. Insha Allahu zan biya ka. Malam Jibo ya faɗa masa shi ma tarin matsalolin da suke a gaban shi, don haka ba zai iya taimakon shi ba. Ɗaya bayan ɗaya duk abokansa da suka yi zaman arziki ya dinga bin su yana neman taimako a gunsu, amma babu wanda ya taimaka masa. Hatta da ‘yan uwansa kowa baya taimakonsa. Yayin da Bello ke tafiya gida babu abin da yake damunsa sai yadda zai zauna cikin iyalinsa ba tare da ya kawo musu komai ba. Sai ya haɗu da wani dattijo zaune a bakin wata babbar bishiyar kuka, gemunsa fari tas, idanunsa kuma fari ƙal. Dattijon ya ce, ɗana, kana cikin damuwa ko? Bello ya ce, Baba, ba ni da kuɗin da zan kai wa iyalina domin su ci abinci. Na rasa yadda zan yi. Ina ta neman taimako ban samu ba, shi ne abin da yake damuna. Dattijon ya gyaɗa kai. Akwai hanyar samun kuɗi da sauri, amma babu sauƙi. Dole ne ka kira ruhohi da daddare. Idan sun yarda da buƙatarka, za su baka dukkanin abin da kake buƙata. Ba za ka ci gaba da zama cikin wahala ba.
Ido Bello ya zaro
Ya ce, yaya zan yi? Tsohon ya ba shi umarni, je ka tsohon gida wanda ke can bakin ƙauye wanda aka watsar shekara da shekaru babu kowa. Ka je gidan cikin dare, ka kunna kendir guda uku, sannan ka zo da kwano da ruwa a ciki ka aje a gabanka, ka yi kiran ruhohin. Amma ina gargaɗinka, da zarar sun zo, dole ne ka bi dukkanin dokokinsu. Bello ya sa tunani sosai a cikin zuciyarsa yana tunanin abin da zai yi, amma sai ya amince da wannan zaɓi. Da tsakar dare Bello ya fice daga gidansa ya nufi gidan da aka kwatanta masa. Duhun dare ya mamaye gidan, ƙofofin gidan duk sun yi dauɗa, komai na gidan a watse saboda an daɗe babu kowa a ciki. Amma duk da haka Bello bai ji tsoro ba, ya shiga gidan. Ya kunna kendir ɗin guda uku, ya ajiye kwanon ruwan a gabansa, ya fara yin kira da wata murya. Ya ruhi, ina buƙatar ku zo, ina neman ka ka zo domin ka taimake ni. Bello ya faɗa yana ɗaga murya. Ina neman ka zo ka taimake ni, ina buƙatar kuɗi. Ɗakin ya yi shiru, sai kawai wannan ruwan da ke cikin kwano ya fara girgiza. Wutar kendir ɗin ita ma ta fara rawa sosai cikin ɗakin. Bello, ka kira mu, me kake so? Zuciyar Bello ta harba. Ina buƙatar kuɗi domin in yi komai na buƙatar rayuwata da su. Muryar ta yi dariya. Kowane abu kake faɗa yana da kyau ka faɗe shi a nan. Ka tabbatar kana buƙatar taimakon mu? Bello ya ce, eh, ina buƙatar taimako ba tare da shakka ba. Ku ci gaba da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like.
domin hakan shi ke ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labarai. A lokacin wani abu ya faru mai ban tsoro. Kendir ɗin gabaki ɗaya suka zama kuɗi. Iskar da take kaɗawa ita ma gabaki ɗaya sai ta daina kaɗawa. Wani inuwa ya bayyana a gabansa. "Za mu baka dukiya, amma akwai farashi," in ji wannan ruhi. "Kada ka taɓa gaya wa kowa game da abin da yake faruwa a tsakaninmu da kai. Dole ne kuma ka dinga kawo kyauta duk wata." Bello ya ce, "Wace irin kyauta zan dinga kawowa duk wata?" Muryar ruhin da ta zama mai sanyi ya ce, "Rai." Bello yana haki ya ce, "Wane irin rai kuma? Kana nufin mutum zan dinga kawowa?" Wannan ruhi ya ce, "Eh, duk wata dole ne mutum ɗaya ya ɓace. Idan ka kasa, za mu ɗauki mataki a kanka." Bello ya tsorata, amma tunanin abin da zai same shi idan ya samu kuɗi kawai shi yake hangowa, yadda zai wadata iyalinsa, ya zama mutum mai kuɗi kawai shi ne abin da yake gani a idonsa. Ya ce, "Na yarda da dukkan wannan sharaɗi, don haka a yi abin da za a yi domin a bani dukiya." Kawai sai Bello ya tashi daga barci, ya yi tunanin duk abin da yake mafarki ne. Ya zaci komai ya yi shi ne a mafarki ba wai a gaske ba. Amma sai ya hango wata ƙatuwar jaka ta zinare a ƙarƙashin gadonsa. Zuciyarsa ta yi tsalle, ya ce, "Tabbas gaskiya ne, na zama mai arziki." Da sauri ya ɓoye gwal ya nufi kasuwa, ya sayi abinci da tufafi mai kyau har ma da sabon gida a cikin 'yan makonni da ba su gaza 3 ba. Mutanen ƙauye suna kallon shi a matsayin mai arziki yayin da suke ta kallon shi wanda a da mutumin ya kasance talaka, cikin 'yan kwanaki ga shi ya zama hamshaƙin mai arziki. Suna ta tambayar junansu a kan haka. Bello idan aka tambaye shi sai dai ya murmushi ya ce, "Aiki tuƙuru shi ya kawo min wannan sauyi," amma a cikin ransa shi kaɗai ya san gaskiya. Duk wata sai ya ba da rai. Da farko ya zaɓi dabbobi, amma ba da daɗewa ba ruhin ya ce ba ya buƙatar rayuwar dabba, rayuwar mutane yake buƙata. Bello ya tsorata ya ce, "Ba zan iya kawo mutum ba, amma zan yi tunani." Wata rana da daddare ya kasa kawo rai, yana cikin bacci hannu mai sanyi ya shafi fuskarsa. Ya farka sai ya ga irin inuwan nan a tsaye a kansa. "Ka karya mana yarjejeniyar da muka yi da kai Bello, don haka za mu tafi da kai." Bello ya yi kururuwa yana ihu da neman taimako, amma muryarsa ba ta fita, hasali ma shi kaɗai yake jin kayansa. Jikinsa ya yi sanyi sai ya ji an ja shi cikin duhu. Washegari matarsa da 'ya'yansa suka tashi suka tarar Bello baya nan. Gidansa da dukkanin wata dukiya da suka mallaka gaba ɗaya komai ya ɓace. Malam Jibo ya girgiza kai ya ce, "Ya samu arziki da sauri, wataƙila hakan yana da wata yarjejeniya da waɗansu mutane, saboda haka wannan arziki nasa ba na Allah da Annabi ba ne." Tun daga wannan rana mutane suka yi ta maganganu game da Bello da kuma kuɗin da ya samu nan take da ɓacewarsu, wanda ya ƙirƙiro ruhohi a cikin rayuwarsa. Wannan labari yana koya mana darasi mai muhimmanci. Yin kuɗi farat ɗaya ba wani abu ba ne wanda zai saka farin ciki mai ɗorewa. Dole idan ka yi abin da zuciyarka take so, to za ka ga wanda zuciyarka ba ta so. Haƙuri da aiki tuƙuru su ne mafi kyawun hanyar samun nasara. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinka, ka dawwama ka fawwala wa Allah, ka kuma roƙe shi domin samun mafita.